Alal haƙiƙa, abin da ya shafi ƙazafi al'amari ne mai girman gaske a addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan sura, ayoyi na gaba wanda zamu zo insha Allah ta'ala, ya ce: "Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin." Wannan kadai ya isa tashin hankali da ukuba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa kasancewar jifa da mutum zai yi wa ƴan uwansa muminai, musamman mace ɗin, don mu ƙara fahimtar fa hikimar da malamai suka gano ɗinnan ta cewa jifan mace ya fi illa, ya fi zamantowa aibu. Manzo Allah ya kawo wasu laifuka guda bakwai wanda ya musu take da cewa laifuka ne masu nutsarwa a cikin azabar Allah maɗaukakin sarki. Daga ciki ya ce wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, jifa da tuhuma da aikata zina da za a yi mawa mata waɗanda suke muminai kamammu, waɗanda ba ruwansu bayan Allah, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Da Allah, irin wannan nawa ake aikatawa a cikin rayuwar mu yanzu? Me sauƙi ne ka ji a ce ai wancan neman maza take, me sauƙi ne. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Muna ganin shi kamar ba wata kalma bace mai nauyi, saboda ai to me isa take fita, ko me isa muke ganin ta a mota da wane, ko me isa kaza. Duk wannan ba shi bane ba. Al'amarin na addini da ya shar'anta sai da gani da ƙuru-ƙuru sannan zaka ambata. Kazalika, daga cikin abin da zai ƙara nuna mana irin uƙubar da Allah maɗaukakin sarki ya tanada shine wannan aya ɗin da muke a kanta, na cewa za a yi mawa wannan wanda ya ƙazafi in ya kasa tabbatar da shaidu bulala 80, sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada, sannan kuma an ɗora mishi kambe na fasikanci, ya zamo fasiki ba adali ba a cikin al'umma. Malamai da dama sun tafi akan cewa shi wannan wanda ya yi ƙazafi ɗin, idan ya kasance wanda aka yi wa ƙazafin ya yafe, ya ce shi kenan, wane da ka tuhume ni da wannan al'amarin bayan ban yi ba, ko watakila ya zo ya nemi yafiyarta ne, ko ta nemi yafiyarta, ki yi haƙuri, tuhumar da na yi miki ko ƙazafin da na yi miki, wallahi na san ƙarya nake, ba ni da hujja, ba ni da kaza. Idan wannan wadda aka yi wa ɗin ta yafe, ta ce shi kenan na yafe, gabanin a yi haddi a kai, to shi kenan wannan haddi ya sauka a kanta. Saboda dama ana samar da shi ne saboda hukunci ne wanda zai ba ma waɗanda suke gani ko waɗanda aka yi a gabansu tsoratarwa da razanaswa akan cewa me kada su aikata irin wannan laifin. Kazalika ya zamanto lallashi ne ga wanda aka yi wa ɗin na cewa ga wani abu na ukuba da Allah maɗaukakin sarki ya saukar wa wannan ma'abocin. Amma idan mutum ya gane ya yi laifi, ya zo har ya nemi yafiya, ya nemi tuba, ai ya fito ƙarara cewa me wannan illolin yanzu ba a magana su. Don haka mafi yawa daga cikin malamai suke ganin cewa idan mutum ya nemi tuba kuma ya nemi yafiya ga wanda ya yi wa wannan laifin kuma har ya yafe mishi, to lallai shikenan babu magana ta cewa za a zo a yanke mishi wannan hukunci.